Malam Hassanu Almekwafi, ma'ana Hassan Makeup, ya yi blocking ɗina. Ban ji daɗi ba.
Ya so samu rai.
Abin ya so samun rai sosai gaskiya.
Bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Abdullahi Sharif Gai, wanda aka fi sani da Abdul Gai. Ko za mu iya sanin sunan ka?
Sunana Aminu Ibrahim Sani, wanda aka fi sani da Mai Nasara.
Haka ne. A Malam Mai Nasara.
Na'am.
Ina so ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin.
A tarihi na, ni dai an haife ni a cikin birnin ƙwaryar tsakiyar jihar Kano, a wata unguwa da ake kira a Madabo kan Tudu. Aka haife ni a nan, haifata kawai aka yi a nan. Ni ka san unguwa ta uku, unguwanmu uku. Da aka haife ni a nan, sai aka kai ni gurin kaka daga yaye, sai na koma goyon kaka kuma. Na tashi a unguwa a yage, na zama ɗan unguwar nan ma.
Nan ma.
Eh.
Da ka ƙara wayo kuma.
Daga nan ma na ƙara tsalle, sai na ƙara dawowa Kurna. Duk unguwanni na ne, unguwa ta uku.
Yanzu dai present a ina kake?
Ni? Yanzu a Kurna nake.
An zo gurin. To, a Mai Nasara. Me yasa ake kiran ka da wannan suna?
Eh, abin da yasa ake kira ni da Mai Nasara, ni mutum ne wanda duk abin da na tunkara a rayuwa sai na ga bayansa, ma'ana sai na cin mai, sai na yi nasara.
Shi yasa ake kiran ka da
Sai aka kira ni da Mai Nasara.
Tun kana yaro kuma sai da ka girma?
Eh, ina da ƴan saffa-saffan shekaru, sannan ban fi shekara 15 ba haka. Duk da yanzu ma ba da kaɗan na ba hakan dai.
Yanzu baka wuce shekara 15 ba.
Eh, 17 ne ko da rabi ne.
Gaskiya ne. A Allah ba da sa'a. Ai na ga fuskanci ma.
Eh.
Bara dai ne shiru.
A ka faɗa wallahi.
A'a, bari dai ne shiru.
Wallahi duk abin da zaka faɗa ka faɗa.
A shirye kake da ni?
Ina da amsoshinka.
Kai ɗan wani ƙadiriya ne?
Eh? Ni ɗan me? Ni ɗan wace ɗariƙa ne?
Ɗariƙa ne kai.
Ni? Ai kana kallo na ka san ni ɗan ɗariƙar su Alhalfawi Almikinasi ne, Alkuwaini ne, Asufi, Aljarandi, Alfasi. Ni ɗan ɗariƙar su Alhaji Ahmad Attalili Attagazuti ne. Su Bu Izzata Albarbari. Su ne manyan shehunnai.
Wace ɗariƙa ce to ita?
Ɗariƙar su Bu Izzata Albarbari?
Eh.
Eh, ɗariƙar sufaye kenan. Eh, ni sufi ne.
Ai ma kowace ɗariƙa ita na suna, wace ɗariƙa kake?
Eh, duka.
A cikin su.
Duka. Duka ai duk uwa ɗaya uba ɗaya ne.
Buzata Albarbari ɗin ɗariƙa ce ita daban kuma?
A kai shehi ne.
Eh.
Sahabin Shehu Tijjani ne Bu Izzata Albarbari. Shehinmu ne shi ma.
Shi ma shehin ka ne? Ɗan wane garin?
Sosai kuwa. Eh?
Eh.
Ɗan garin Barbar ne. Barbar. Da su ala.
Wane ƙasa kenan?
Na manta littafin a gida wallahi.
Daman baka haddace ba?
Da ka san zaka tambaye ni wannan littafin da sai in taho da shi, to kuma ban taho da shi ba gaskiya.
Shi Albarbar ɗin ba.
Albarbari.
Alkinasi ba ko?
Alhalfawi Almikinasi.
To shi kuma fa?
Shi ma dai ai mutanen can ne ai.
Ya kamata to ka wayar da mutane hankali. Ka wayar musu da ka faɗa mana me yake nufi.
Eh, sai na je na ƙara tambayar shehunne na. Na ƙara ilimi saboda mu har yanzu ɗalibai ne a cikin harkar. Insha Allah sai a zo kuma a ƙara muku a fasa baƙin. A muku fashin baƙi, eh.
Baƙin bai fasu ba.
A bai fasu ba gaskiya. Ai sanin su Bu Izzata Albarbari wallahi ba duk kai ba. Ba dai kai ba. Sai muridi na gaske.
Aljaridi fa?
Aljari Sheikh Ahmadu Jaridi. Babban shehi ne. Wallahi sanin wa'annan ai ga dai Abdul mu ci gaba dai kawai dai.
Na gane.
Eh.
Kai mawaƙi ne.
Ni mawaƙi ne, eh.
Kuma mashi menene can mawaƙi kuma mashiƙi?
Eh, mashir masi me so ka ce?
Ya ma mai barkwanci like.
Eh, ni makomedi ne.
Comedian.
Makomedi.
Eh, mawaƙi amma akwai mawaƙi amma comedian a waƙa.
Eh, waƙaƙƙe, kwamedadde.
Problems always.
Bauɗaɗɗe, duk za ka iya kira na. Wannan duk sunaye na ne.
Ok, ya kai ka fara waƙa? Kuma me baka sha'awa kake waƙa?
Wallahi ni yadda aka yi na fara waƙa, ni tun ina yaro na fara waƙa. Tun ina ɗan mitsitsi.
Sai ka fara waƙa.
Alƙur'an.
To me yasa majority duk waƙar ka zaka zo a yi waƙa yanzu kamar wanda ka waƙe Waƙe, ka rinka zauna ka waƙe rago, ka waƙe tunkiya, ka waƙe. Me yasa kake wannan?
Eh, ai ka gane? Ai duk wani abu da Allah ya halitta, irin su tinkiyar, ragon, su bunsuru, su waye, ka gane? Za ga dole akwai wani abu, kowanne yana da wani keɓantaccen abu wanda ya kamata a ɗauka a waƙe shi.
Na gane. A cikin waƙoƙin da kai na TikTok, Wacce waƙa ce kake jin daɗin ta?
Eh.
Bakan damiyarka.
Bakan damiya ta?
Eh.
Tinkiya mana.
Ɗare rana.
Ke sha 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 ce, amma dai naman ki da daɗi, tinkiya. Ita ce bakan damiya ta.
Da gaske Ishat Aliyu budurwarka ce?
Ishat Aliyu, eh, sosai kuwa, budurwa ta ce.
Magana auren fa?
Magana ai to tana nan, dan jiya ko jiya ta yi min miss call ya kai guda 80.
Alamun ba za ka aure ta ba.
No, ba wai ba zan aure ta ba.
To mutumin da kake neman auren mace ta ma miss call 80, me yake nufi kenan?
Ka gane?
Ka san akwai wani abokina, shi week ɗin da zai auri matarsa ma ya blocking ɗinta.
Ka san su suna da matsala. Ita tana da yawan kira ne Ishat, gaskiya. Ina aiki ta kira ni. Na ban haba, kiran ta yayi yawa. Sai ta kira na, na ce mata bana son yawan kiran nan, bana son yawan kiran nan, amma ta ƙi ta ji. Ya kamata ta rage yawan kiran nan da take mun.
Na ga kwanaki ka waƙe Hassan Makeup.
Hassan Makeup?
Me yasa ka yi wannan waƙar?
Eh to ai kaga ai wa'azi ne mai. Waƙa ce ta wa'azi, ta faɗakarwa, na faɗakar da shi. Kuma dai ai faɗakarwa dai ai abu ne mai kyau ko?
Eh.
Inda kuma kaga ai ni kamar fa wa'azi fa nake fa.
Saboda abubuwan da kake wa'azi.
Yawanci abubuwan da nake yawanci ai wa'azi ne. Saboda mu ta irin ta wannan sigar ne muke samu mu yi wa'azin mu.
Amma ai wa'azi mai haɗe da tsokana.
A'a, wa'azi ne. Ai da mun shi wa'azi ba zai yiwu a ce in za ka yi mutum nasiha bai gaba ɗaya sai ta faranta mai rai ba. Ina, ba ma nasiha za ka yi ba kenan. Ai in dai za ka yi mutum nasiha, dole sai ka ɗan sosa mai rai.
Kamar?
A nan ma nake roƙon abokina Hassan Makeup, Allah ka buɗe ni, na ga kayi blocking ɗina.
Blocking ɗin kai?
Wallahi blocking ɗina daga wa'azi.
To ai bai ji ko man bai ji daɗin abin da yasa kai wa'azin ba.
To dan Allah, idan Hassan Makeup, dan uwana Hassan Makeup, baka ji daɗi ba, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara.
Bangala nama a fuskar ka ba.
Na?
Bangala nama.
To ya ake ma, ya ma ake fuskar da dama?
Kai ba shi haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri, ya kai ɗan uwana Hassan Makeup. Abin da na ma bai kyauta ma ba.
Kai mai da waƙa, kai mai da waƙa. Yi mai da waƙa.
In kai haƙuri dan Allah Hassan Makeup nawa, in kai haƙuri dan Allah Hassan Makeup nawa. Waɗannan na yi ne don faɗakarwa.
Zan makeup.
Ya haƙura, ya haƙura.
A insha Allah ya haƙura.
Yawwa.
Me wani irin ambition, wani irin mataki kake so ka kai a rayuwa?
Ni matakin da nake so na kai a rayuwa? To ni kawai, ni kuɗi kawai nake so ne. Wallahi ni ba wani mataki ne nake so in taka ba.
Amma ai ko duk abin da kake ya kamata a ce kana da wani ambition.
Ambition?
Eh.
Ambition.
Irin buri wanda kake so ka cika.
Ka fa san fa ni fa Muhammadiya ne. Me ma ambition?
To buri.
Ai buri ko? Eh, buri na yi kuɗi kawai. Ai ni kawai buri in ga na yi ma tafkeken gida, ka gane, da wata gandarariyar mota.
Da Isha Aliyu a ciki.
Yawwa, yawwa. Ai shikenan, ai kuma shikenan, buri ya cika.
Kawai ya cika?
A buri ya cika.
Baka da wani abu da ya wuce haka?
To me to Sai kuma in cika da imani.
Ko kuɗin jini ne? Ko kuɗin jini ne?
A ni gaskiya bana son baƙaƙen kuɗi, bana son baƙa harka, amma kuma dai idan kuma dai baki baki ce dai harkar to.
Yanzu misali.
Eh.
Misali yanzu.
Eh.
Sai kaga an tura maka miliyan 100.
Miliyan 100.
An ce kai sadaka da ita. Kamar nawa za ka iya bayarwa?
Ne sadaka. Tsaya.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah.
Cibiyar Nurul Shabab bata tsaya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimna'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, da kuma ɗaukewar sha'awa, da ciwon jijiyoyi, da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C, da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Na san wanda ya tura mun?
Ba sani ba, wanda ya kawai text za ka gani.
Kuma Idan ma ban yi sadaka ba, ba zai sani.
Ba dan sani kawai abin.
To wai almajiri kamata duk northern Najeriya, dan girman Allah ka san wani almajiri sama da ni?
Akwai su da yawa, akwai wanda ko abinci ba su ci. Kalli rigar jikin ka, kalli hular ka, kalli agogo.
Wannan To ai ƙarfin hali nake yi na siya.
To akwai wanda in yana da wannan kayan ba lallai ba ne ya fi kowa kuɗi a garin su.
A kai da Allah, haba, an wuce wannan.
Nawa za ka yi rabawa?
Eh?
Eh.
To gaskiya dai a cikin 100,000 kace ko? Miliyan 100.
Miliyan 100.
Miliyan 100. Kai. Miliyan 100. Zan iya ba da 10,000. Insha Allah zan ba da 10,000. Zan yi yaƙi da zuciyata in jajirce in ba da naira 10,000.
Miliyan 99 da 800,000.
Yawwa. In my account.
Da 990,000 suna account ɗinka.
Suna account ɗina, insha Allah. Eh.
Kai ma da alama kana bin ƙungiyar can.
Kamar wace ƙungiya nake bi?
A'a, shikenan.
Ni ba wata ƙungiya da nake ai.
Wani abu aka taɓa maka a social media wanda aka faranta maka rai?
Kai, abubuwan da aka yi min a social media aka faranta min rai wallahi suna da dama.
Kamar?
Suna da yawa, ai ba zan iya irga su ba.
To na ba aka bakanta maka rai?
Gaskiya ni ba abin da aka taɓa yi a social media aka ɓata min rai a TikTok kamar lokacin da ɗan uwana kuma abokina Malam Hassanu Almekwafi, ma'ana Hassan Makeup, ya yi blocking ɗina. Ban ji daɗi ba.
Ya so sama rai.
Abin ya so samun rai sosai gaskiya.
Ta ko ina ya blocking ɗinka ko kuma iya ta TikTok?
Eh, dama ta nan muka haɗu da TikTok.
Ko da mutanen ku kuke Ya blocking
Ya blocking ɗina. Don Allah dan Annabi ku shiga tsakaninmu da shi.
A ba matsala, za a roƙan maka shi.
To yawa, na gode.
Za a roƙan maka shi. Wace irin kalan mace kake so ka aura?
Kalan macen da nake so? Ka san mu irin 'yan ƙananan nan muna son tafka tafka. Allah, in ga mace mai nama, ka gane?
Kamar dai Hafsa Baby.
Mai nama, eh?
Kamar Hafsa Baby.
Hafsa Baby, kai, naman ta yi min yawa gaskiya. Wallahi ta yi min nama da yawa, ba irin wannan naman nake so.
Irin wanne kake so?
Nama dai sabba sabba, bara mu ga irin nama. Kafa ma fa a ce fa maye da ni, me dai kiba dai.
Irin wace? Isha Aliyu?
Hayati. Kamar dai irin ta. Eh, ba komai. Zan yi haƙuri da namanta. Duk da shi ma ya ɗan so yayi yawa. Ma insha Allah za mu ji da shi. Eh. Saboda kwanaki ma akwai wani abokina yana can ƙasashen Turawa. Ya min waya ya ce min akwai, muna magana da shi a WhatsApp, ka gane? Ya ce min akwai slimming tea da yawa gane.
Slimming tea.
Yawwa, abubuwa dai na slimming da yawa.
Eh, kana so ta slimming?
Eh, da zai haɗo ya aiko min duk dai saboda dai a samu a bawa masoyiya ta Isha ta sha dai saboda dai ta girgije ta gyagije, ka gane, ta dawo yadda ake abin nan. Eh.
Akwai wani bidiyo da na ga yana ɗan trending.
Wane bidiyo?
Wanda Shehi yake ce maka me yasa baka waƙar bege.
Wallahi shi Ahmad ai na gaya mai ni ai ina yabo.
To me yasa ban fiye ganin waƙoƙin yabon naka ba?
Wallahi Allah, to ka san ai shi lamarin idan kai yabon ba gani suke ba. Ko kuna gani ne? Ba kwa gani. Kun fi so a samu a waƙe tinkiya ko a waƙe ɗan bunsuru ko a waƙe alade ko da dai sauransu. Abubuwa dai da dama.
Amma shi yanzu da yake waƙar begen ba a layin aka san shi ba.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna'i yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali, yawan mantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai Tafida Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da reshe a jihar Kano. Hakanan muna aika magungunan mu duk inda kuke a fadin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
San shi ba.
A yawwa, a layin aka san shi kaga. Ni kuma yanzu kaga a wannan layi aka san ni na waƙoƙin nishaɗi. Kuma fa abin nan ma fa da nake fa taimako ne fa.
Kamar ya?
Wallahi taimako ne. Don yanzu wannan halin da ake ciki, an riƙe komai, an rirriƙe ko ina. Yanzu in ba da ban da a ƙasar waje ne, da albashi za a dinga biya na mai tsoka saboda ina sauke wa mutane pressure da take damun su.
Yanzu kuma da kake a ƙasar ciki?
Amma ba ban ce ba, Najeriya ai ƙasa ce mai ci gaba na masu haƙari.
Haka ne.
To.
Haka ne gaskiya.
Amma dai to shikenan dai, amma duk da haka dai ana samu ana ɗan abin nan dai, amma dai kawai dai abin dai ba dai to.
A cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya. Tinubu ko Baba Buhari?
Tinubu ko Buhari?
Eh.
To ɗaya dai shi ya kawo ɗaya.
Ka zaɓi ɗaya. Tinubu ko Buhari?
To ai ɗaya shi ya kawo ɗaya.
Tinubu ko Buhari?
To da dai Buhari ya, to na zaɓi Bahaushe, na zaɓi Buhari. Naka ai naka ne.
Me yasa ka zaɓi Buhari?
Saboda kawai Bahaushe ne, ai ni ma ina da ƙabilanci, ina son nawa.
Amma Tinubu ma musulmi ne.
To musulmi ne ai, ni ban ma taɓa ganin sa fa yana fa wani abu na musulunci ba gaskiya.
Ya je Saudiya yana ya yi sallar.
Ai daman ban gani ba na ce sai ka nuna mun, mun gama a ce sai ka nuna mun. Ina waya ka nuna mun, ni ban gani ba na ce na.
Baka taɓa ganin Buhari a Tinubu a Saudiya ba?
Ban taɓa gani ba. Taɓa ganin sa a Saudiya. Ma Buhari na sha ganin sa a ɗakin Allah yana bauta Allah da salatin manzon Allah.
Kawai na fuskanci kana son dai Buhari.
A ni wallahi a'a. Ai ni ba wanda siyasar nan.
Akwai bidiyon da kai, akwai bidiyo da kai na waka wanda aka samu bidiyo da ya ɗan yi leaking na yaran nan ka waƙe ta. Me yasa ka waƙe ta?
Wace yarinya?
Hafsa.
Ni ba ban mata waka ba ni ai.
Kai mata waka ba?
Yaushe ne mata waka?
Ba kai mata waka ba?
Ku dinga abu a bisa ala basiratin. Kuma kar a dinga cewa za a yi mutum sharri.
Ba kai waka ba?
Har kullum a rayuwa. Wace waka ne mata?
Ni dai na ga aka hotonta kuma ka riƙe wannan abin da
Ni da baki na, ni a account ɗin wa kaga posting?
Ni dai na gani.
To ni dai ba account ɗina bane ba, ba posting ɗina bane ba, ba ni nai ba.
Me yasa idan kana waka ana ganin ana jin muryar mace, kai kake muryar ko mace ce take ma murya?
Wallahi mace ce. Mace ce take.
Wata mai kama da kai.
A ba kamar mu ɗaya ba, ta fi ni kyau. A kana gani na Wallahi ai ta ƴar uwata ce, ƙawata ce.
Sister ka ce ko? Budurwar ka ce?
To eh ce ne hakan ma budurwata ce. Kai ba budurwata bace ba gaskiya. Kawai dai ƙawata ce dai. Kai komai ma. Komai na ce.
Har da matarka?
Eh?
Eh.
A'a ai ba kyau, ba kyau cewa eh ba kyau. Ba mata ta bace ba.
Ko a ce komai ɗinka ce.
A to ban da mata.
Shine kake take ɗora in kai sai ta ɗora maka muryar mace.
Take ɗorawa ba eh.
Okay. Akwai waƙar da kuka kai da ita amma wanda take cewa irin ka rabu da ita ko mene, ɗan rera min ita.
Wace waƙa ce wannan?
Wacce kake cewa kana son wanda dai kai remix ne na Sadiq Sale ne ko ina ne ko waye ma ko Auta MJ Boy ne.
Ko wuya ko daɗi, ni da ke ba za mu rabe. Babu ni ba kuma kai, yau za mu yi rabuwa.
Ita ina ɗan jin daɗin harkar nan.
Allah sarki.
Ina ɗan jin daɗin harkokin nan.
To tunda kuna jin daɗi, mu kuma insha Allahu za mu yi ta yin ku.
A cikin biyu ka zaɓi ɗaya.
Da dama jin daɗin ku muke so.
A cikin biyu ka zaɓi ɗaya.
To wa da kuma?
Waƙar nishaɗanci ko waƙar yabo?
Hmm?
Mm.
Waƙar nishaɗi ko waƙar yabo?
Eh.
Dubin.
Ɗaya na ce ka zaɓa.
Zaɓi ɗaya.
Eh.
Dubin. Ita ai misali ita rayuwa dole abu biyu ake haɗawa. Ita waƙar nishaɗi a nan nake samun yan harƙalloli na rayuwa.
Eh.
Eh, sana'a ta ce, shi kuma yabon annabi ai ibada ne. Da haka za ka raba kasuwarka da ibadarka ne? Zai yiwu?
Zaɓi ɗaya.
A ba zai yiwu ba. Yanzu to kai ma ka daina zuwa kasuwa, ka koma kawai ka dinga sallah da su salati da su karatun Alƙur'ani. Kai ma ka zaɓi ɗaya. Zaɓi ɗaya.
Salatin annabi.
Salatin annabi shi kaɗai?
Eh.
A ba zai yiwu wallahi.
Ni shi na zaɓa. Wani shawara za ka ba matasa masu sha'awar yin harkoki guda biyu, waƙa da comedy irinka?
To shawarar da zan ba masu sha'awar yin waƙa kuma da comedy shine wannan abu ne na taimako. Wallahi taimakon bayan Allah muke yi, saboda mu ko mutum akwai wani mai hawan jini da ya ji waƙa ta, cikin ikon Allah da asibiti ma za a kai shi, amma sai gashi ya koma ragas, ya yi ragal. To kaga harka ce ta taimako. Da haka ita kuma harkar nan tamu ta taimako, kuma kaga abin ma ya haɗa da wa'azi da faɗakarwa, duk muna yi. Malami ne ni.
Malamin addini?
Malami ne ni.
Kana karantarwa? Kana faɗakarwa?
A'a, misali ai kaga shi malami ai misali ai waƙoƙi na yawanci akwai wasu waƙoƙin nawa ai na wa'azi ne. Ka gane?
Na gode.
Na faɗakarwa a ciki.
Na gane, ana fahimta sosai.
Yawwa, kuma wallahi wannan wa'azin nawa da nake yi mutane suna fahimta.
Bisa ka faɗakar da su Hassan.
Dan ana kira na ana yi mun godiya kuma ana ganewa.
To, mun gode da ziyartar Abdul Gaya TV daga bakinka.
Ni ma na gode da kuka gayyace ni. Madalla.